Ne min ma'in, daga wani ruwa dafik mai fitowa da sauri.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Kuma wannan mani yana fita baina sulbi, nan gadan baya, wata ra'ibi, da nan din mace kirjinta. Na mace yana kashin wayannan guda biyu, inda in ta ado ta sa sarka take kwanciya a gun. Shi kuma namiji yana gadan baya, amma gadan baya kan hanya ne fa. Mani daga ƙwaƙwalwa iki sai ya fito ta gadan baya, sai ya je ya shiga cikin marenanka lokacin jima'i kuma ya fito. Na mace kuma iya nan, daga nan sai a haɗo na mace a haɗo namiji. Shine Allah ya faɗa a suratul insan, yace na mashajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Na'am.
إنه على رجعه لقادر.
Allah ya ce to ko wanda yayi wannan ya fitar da mutum ta waccan hanya, bayan ya mutu ya ce ba za a tashi ba, yayi ƙarya. Shi Allah ba wani ku koya yayi duniya ba. Eh, saboda ai kafirai sun ce an mutu ba za a tashi ba ko? Ba mun suka ce ayyin na lamar dudu da fil hafira idza kunna izaman nakira qalu tilka idzan karasun kasira. Allah ya ce ƙarya kuke, innahu ala rij'ihi laqadir. Ko an yadda kafiri ko bai yadda ba, Allah ya ce sai ya tashi kowa mar hisabi. Mai iko ne idawo da bawa bayan ya mutu.
يوم تبلى السرائر.
Yaushe za a yi haka? Ranar tonan asiri. Allah ka raba mana asiri wannan rana. Allahumma asturna bisturkal jamil. Allah ka hada mu da Muhammadur Rasulullahi. Allah ka gafarta mana. Allah ya sauke mana jin kunya ranar da za a tono asirin bawa a zazzage zuciya duk abin da ta tattaro, ɓoye ɓoye da nuku nuku. Eh, yasa sai a yi adalci. In mutum ya adalci wallahi kansa iwa. Na'am.
فما له من قوة ولا ناصر.
Ce to kai kafiri ga kafilin kiyama ka zo hannu. Da duniya kake ganin ko da matsayina babu ba mafaka. To gashi ba ƙarfi ko baka da wani mataimaki.
والسماء ذات الرجع.
Allah ya ce ina rantsuwa da sama mai zubar da ruwa.
والأرض ذات الصدع.
Ina rantse muku da ƙasa mai tsagewa tsiro ya fito.
إنه لقول فصل.
Wannan alqur'ani la qaulin fasali, magana ce fa rababbiya. Ya raba ƙarya da gaskiya, halal da haram, haske da duhu, duk qur'ani ya warware. Yasa Allah ya ce suratul furqan, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdi. Me son ya zauna lafiya idawo iduba alqur'ani, iba alqur'ani sai a zauna lafiya. La qaulin fasali.
وما هو بالهزل.
Alqur'ani ba magana ce ta wasa ba. Alwa'adu wal wa'idu. Alwa'adu shine alkawarin da Allah ya yi wa mu'mine, wanda ibi annabi, wanda ibi gaskiya, wanda i kaza, ye kaza, ye kaza, akwai alkawarin aljanna, shine alwa'adu. Alwa'idu kuma narko narko ga wanda i kaza, zai ga kaza tun daga duniya, zai ga kaza. Allah ya ce qur'ani ya zo da wannan, to ma hu bil hazli. Qur'ani ba magana ce ta wasa ba.
إنهم يكيدون كيدا.
Bari kafire na nan na kulle kiyayya da manzon Allah, suna kulle kulle dan kinsu da Muhammad Rasulullah. Kullun mitin suke sa yaya za su cuci musulmi. Har yanzu kullun sai sun mitin ta ina za su cuce mu. Duk sati sa zauna. Allah ya ce to su gama kullawa.
وأكيد كيدا.
Ina mayar musu sakayyar abin da suke, ina kare musulmi. A barin kafirai abin da suke na tanadi ga musulmi ba dan kariyar Allah ba mala ai ba magana. Da gaske suke. To mu abin da ake nema a gurin musulmi ya nemi kiri da ubangijinsa. Abin da Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, matsaya kai. Wallahi in muka riƙe gaskiya ba maganar wani kafiri da zai zo ya muku wata illa. Eh, wa in tasbiru wa tattaqu. Me Allah ya ce la yarrukum kaidukum shay'a. Eh, in muka tsaya kawai abin da Allah yake so kenan mu dage. Kwanan nan aka fammar Iraki, ko ba haka ba ne? Muna ta addu'a, jariri ma yi addu'a. To kar mu ce mun ga shiru, Allah ya karɓa. Shi a gurin Allah kusa shekara 1000 ma kusa ce a gurin Allah. Shekar mu karaya, mu tsaya mu riƙe musulunci gaskiya ne. Kar mi wasa, kar mi kokonto. Kafirai na nasu ne, Allah ya ce shi zai ɗauka ma makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibata makarihim. Sai ya ce anna dammarnahu. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Mu matsalar mu a yanzu, matsalar mu a yanzu rashin haɗin kai. Musulmi da musulmi a riƙa gaba, makoci da makoci babu shiri. Eh? Dan uwanka na ciniki baka so yayi, kowa ya ware kungiyarsa, in baka shigo ba kai ba na Allah ba ne. Ba mu da adalci kenan. Kai kanka abin da kake baka da imanin an yadda ko ba a yadda ba, kana cikin mashi'atin lashi. To ita kanka mana baka da harshen da zaka zagi wani a yanzu. Lallaba kai ta kanka kawai. Eh, kowa aka yi tinke ba zai haye ba wallahi. Mu ba hankali. Allah ya ce saurari kafiri ya Muhammadu, dan musu jinkiri dan kankan. Daga nan ku an musu saurare zuwa Badar, aka kakkashe manyan su.
سورة الأعلى مكية وهي 19 آية.
Suratul A'la, sabbi kenan ko? Eh, sura ta 87 a Qur'ani. Aya 19 ce wannan sabbi. Yayin da ta zo manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce masaka ta cikin sujjada. Kowa zai sallah yanzu in ya kai gohi me yake cewa? Subhana rabbiyal a'la. Ko ba haka ba ne? Ka faɗa sau uku ko sama da haka. In kana da wata buƙata ma sai ka faɗa.
Eh, ka roƙo Allah ko a cikin sujada a sallah sai kai ta farilla. Ko ta za ka yi Allahumma arzuquni kai. Eh, guri ne da za a amsa maka. Annabi ya ce in mun yi ruku'u mu ta girmama Ubangijinmu, in mun yi sujada mu nace da yin addu'a. Shi yasa da iza waƙa ta zo ya ce mu saka cikin ruku'u. Fasabbihi bismi rabbikal azim, yasa in ka riƙe gwiwa sai ka ce me? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Nan sai ya ce ga suratul a'la, annabi ya ba mu ita, mai yawan karanta ta zai samu basira. Sannan kuma ya ba mu ita cikin shafa'i da wuturi. Ba ita muke karanta mai kulliya mai faliki da nasu ba? Kai ka kwanta bacci kuma ai kaga mun yi ban kwana da kai, daga nan kila ba za mu kuma haɗuwa da kai ba. Duk wanda ya shafa'i da wuturi ya kwanta, kar ya zaton gobe da shi za a yi komai. Ka yi ban kwana da kowa da kowa, ba dole a kuma ganin ka ba. Eh, kaga dan adam ashe abin tausayi ne. Allah ka gafarta mana. Eh, ya ce to ga wannan sabbi suratul a'la. Eh, Allah ganar da mu ma'anoninta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سبح اسم ربك الأعلى.
Sabbih, kaji, tsarkake sunan Ubangijinka al'a'ala mafi ɗaukaka. Yanzu duk taron nan namu a zuciyarmu ko menene bayan Allah yake? Ko ba haka ba ne malam? A zuciyarka ko menene ba wani abu sama da Allah. To haka ake so in kana karatun sabbi ka riƙa kawo ma'anoninta a zuciyarka, ba fatar bakinka ta karanta ta wuce ba. Sabbi i tasbihi, yaban Allah ne. Duk duniya ku ba mai san aibe irin Allah. Ko kai kai kyauta so kake a ce an gode ko? Jazakumullahu bi khairin. Allah ya taimaka, Allah saka da alheri. Ba haka muke so ba? To kalli abin da Allah yi mana. Ai rani, ai damuna, ai dare, ai rana, ba abin da aka fasa, saban yi kuke. Kowa ici isha'i ga mu nan. Mu yi dariya, mu abin, ai tsalle tsalle, ashe tsakanin mu da Allah sai godiya sai yabo. Allah shi yake son yabo, yasa yake yusabbihu. Ko ba haka ya ce ba? Muradi kenan. Sabbah. Marinsa kenan sai ya ce subhana shine masdarinsa. Nan kuma sai ya ce sabbi. Tsarkake sunan Ubangijinka al'a'ala mafi ɗaukaka.
الذي خلق فسوى.
Allazi khalaqa fasawa. Shine ashe ka dole a gode mar. Shine allazi khalaqa, wanda ya halitta, fasawa ya daidaita halitta.
والذي قدر فهدى.
Wallazi qaddara, wanda ya kaddara komai. Ya kaddara gabar, yamma, kudu, arewa, sama, ƙasa, rana, kaza, komai. Allah shine ya kaddara shi. Kuma kun ji bayan ya kaddara fahada sai shiryar. Allah ka shiryar da mu. Eh, Allah ka sa mu riko da alqur'ani. Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah. Mu tahi da la ilaha illallah. Allah ka saka mu aljanna cikin ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Shine kaddara fahada jama'a. Eh, Allah ne mu shiryar mu alqur'ani. An turo annabi ga littafin Allah, wanda ya riƙe wannan shine zai samu shiriya. Ka gani? Da dabbobi kuma da sauran abubuwa, shiryarsu ta ɗabi'u da hali da abun da isan ya musu. Ta inda za ka gane Allah shi ke shirya ba. Yanzu dabba sai ta zo nan ta aihu. In Allah da nan da awa 2 in ta lahi ɗin sai kaga ya tashi ya kama nono. Kuma kana kallo ba ita za ta kamo nonon ta sa a bakinsa ba. Waye shiryar da shi? Allah ne da wannan aiki. Tsuntsu nan sai ya zo ya kwana a bishiya. Ya saba kwana ya aje kwansa ko gida ko ka kawai sabo. In gari ya waye ba mai sammakon tsuntsu, fit sai ifici. Izaga ya ibi local local government nawa, it kwarara i tafiya, sai ga magariba ta gabato ya ce gun kwanansa yake nema. Bishiya irin ta miliyan nawa ce, amma ba zai manta inda ya kwana ba. Wa ya shiryar da shi? Allah ya ce shine kaddara fahada. To Allah shiryar da mu. Eh, aikin Allah ne wannan. Eh, shine kaddara fahada. Mai shiryar da bayi. Sai ya katur halitta ya ƙwace hankalinta. Sai ya karama kuma sai ya bata wayo. Ka duba tururuwa, ka duba kiyashi. Tururuwa yanzu in ta tara abinci, duk ƙwaya da ta koyi ta bantar gefenta sai ta tara. Ko an yi ruwa gidan tururuwa yana ciyawa? To haka abin da ta tara ma ba zai toho ba. Allah shi ya daidaita wannan. Kaddara fahada. Eh, banda kaddara fahada yanzu mun isa mu sarrafa raƙuma da shanu? Yanzu sa a haɗa guda 300. A ce yaro ɗan shekara 20 ya kai su kiwo, ya ba su ciyawa, ya ba su ruwa, ya ce mu tafi gida ku kwanta, duk su kwanta. Sa ɗaya in yi tunga bai zo ya baza garin nan ba. Ko ba haka ba ne? Duba raƙumi ho malam, ƙarfin mutum 40 ne da shi. Wallahi da zaka sami yaro ɗan shekara 3 in kace ya ce raƙumi ya kwanta kwanciya bai. In kace ya tashi sai ya tashi. Wannan bai isa aya ba? To kuma ɗan adam duk dabaran nan tasa, shi kuma sai da daddare a turo sauro ya hana shi bacci. Eh? Kar ma ya cije ka, kuka kawai zai. Allah ya ce shine kaddara fahada.
والذي أخرج المرعى.
Kuma Allah shine ya fitar da makiyaya, ya kore shar.
فجعله غثاء أحوى.
Bayan ciyawa ta fito ta kore har baki take, iska na yin gabar fir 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 fir, nishuran mai ne da rahamati. Kaka na yi sai iska ta juyo ta yamma, duk wani kore sai ya bushe.
Shine faja'alahu gusa'an, sai mai da hijafa busheshe a hawa ya zama tittika.
سنقرئك فلا تنسي.
Sanuqri'uka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu karantar da kai falatan sa ba za ka manta ba. Sallallahu alaihi wasallama. Duk wani mai karatun Qur'ani sai ya sha wahala. Alaramma ko ba haka ba ne? Ya an je an biya Qur'ani sau 300 allanka. Karfe 3 dare ka tashi, ka tafi kiskali, ga barazanar malam, ga yunwa, ga maho. Tsallaka can faɗa nan, kuma duk da wannan wahalar da kai ta shekaru ba dole ne tilawar ta zauna ba. Shi Allah ya ce mun ɗau nauyin karantar da kai ya Rasulullahi. Eh, wani wato idan Jibril ya zo da wahayi, manzo Allah sai ya riƙa gaggawa dan kai ya manta. Da ya ce bismillahir rahmanir rahim, shi ma sai ya bi shi. Sai Allah yake gaya masa cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi. Dai na motsa harshen ka gaggawa dan kar ka manta. Inna alaina jam'ahu wa qur'anahu. Na gare mu jam'ahu fi sadrika, hado qur'ani a kirjinka da karanta shi akan harshen kamar ɗaunayi. Fa inna ma yassarnahu bi lisanika. In banda Allah ya sauƙaƙa alqur'ani ba za mu iya karanta shi ba jama'a. Eh, ga ba harshen mu ba ne fa, gane shi zai mana wahala. To ya riga ya ce wala kad yassarna alqur'ana lizikr fa hal min mudakkirin. Alƙana da ma'anonin alqur'ani dukkan mu nan alasa hafizan qur'ani ne, alasa kuma ya cece mu. Eh, to ka gani sai ya ce wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yaqra ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Kai dai ce Allah ƙara min ilimi. Dan haka fa iza qara'anahu, idan Jibril ya zo iya karanta maka ayoyin alqur'ani, fattabi qur'anahu, saurare shi kawai. Summa inna alaina bayanahu, kuma bayanin ma mun ɗau nauyi sanar da kai ilimin, kai sai ka koyo Fatiha, sai ka koma an koya maka fasara. Sai Allah yake da sanin ma'anarta da sanin wane ne mun ɗau aya fa. Dan haka menene sanu quri uka falatansa, za mu karantar da kai ba za ka manta ba.
إلا ما شاء الله.
To a nan annabi yana mantuwa ko baya yi? Tambaya ce. Kun yi shiru. Ya ce falatansa ba za ka manta ba. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ka manta sai a shafe hukuncinsa.
إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Allah shine ya ce ya alamu jahara, ya san abin da muke bayyanawa da ma ya kafa da abin da muka ɓoye a ƙirjinmu ko ya ɓoye a gaibinsa.
ونيسرك لليسر.
Kuma za mu tadar da kai li dariqatul yusra. Han shari'a sassauka. Annabi yana maka shekara 13 kawai tauhidi yake kira. Sai yake tunanin an tahi ba shari'a ko a bashi mai wahala. Kaga zamanin Annabi Musa an kai fitsari ya taba rigar ka sai ka yanke rigar. In ya taba jikinka sai ka gurje jini ya fito. Mu ai saukin ya zo ko? In ka zuba ruwa ba tsarki ya samu ba? Sallah ma ka ce za ka yi tafiya raka'a biyu. Azumi ma in ba lafiya ka sha. Zakka sai mai kuɗi. Aikin haji he da kuɗi he da lafiya. Ga kuɗin ga lafiyar, hanya ba lafiya da aka ce ka zauna. To wani yusra kan lisra kenan.
فذكر إن نفعت الذكر.
Kai gargaɗi kai wa'azi. Amma fa inna fa'ati zikira, in wa'azin zai yi amfani. Kaji Allah ne ya ce annabi kai wa'azi. Ma yanzu mutane ba sa gane wa'azi ba, bai da farin jini. Allah mana. In an ga kana yi sai a ɗauka mamarar aikin yi ne kawai. Eh, ko ba haka ba ne? Ko talauci ne ya dame ka. Allah ya ce annabi ya ayyuhal muddassir qum fa anzir. Ko ba haka Allah ya ce annabi ba? Tashi kai gargaɗi. Saboda haka ashe malamai sai su fito su yi ta ƙoƙari su faɗa ko ba za a ɗauka ba. Eh, to yanzu in ka ce za ka yi wa'azi bakin jini za ka yi ko a gun abokanka. Da an fara baka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ce kaza, sai ka jana ya usas. Ko ba haka ba ne? Yi mana wa'azi, ya fara ba izgili. Amma in ka zama shaki sai a zauna wai da kai lafiya. Kaji Allah yake kai wa'azi amma inna fa'ati zikira, in wa'azin zai yi amfani. To wa'azi jama'a yana da amfani ko bai da amfani? Tashe sai ayi kenan ko? To amma amfanin ba kan kowa ba, Allah zai faɗa.
سيذكر من يخشى.
Sai zakaru zai gargaɗi wa azantu man ya kasha, mai tsoron Allah mumini zai amfani da wa'azi. Eh, mumini zai ji daɗin wa'azi. Yasa wa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Wani yanzu da an zo za a yi karatun Qur'anin nan kaga duk ya bar harkokinsa. Sai zo ya shiru baya so ma a tashi. To waye zai ki wa'azi?
ويتجنبها الأشقى.
Al ashqa talakan lahira. Allah sauƙi. Wanda zai tashi bashi da komai, Allah ne fa ya faɗa. To ya ce jannaba zai nesa da wa'azi. Baya so. Baya waiwaye zuwa gare shi, baya karɓar nasiha.
الذي يصلى النار الكبرى.
Wannan wanda zai shiga narul kubra, wutan ne mai girma.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
La ya mutu wala ya haya. Kaji subhanallahi, ba mutuwa ba rayuwa, wuta. Masifa ta kai masifa kenan. Wa yatihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Allah ka kiyashe mu.
قد أفلح من تزكى.
Hakika ya rabauta man tadahhara bil imani. Wanda ya tsarkaka, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah ya tsarkaka. Innal mu'mina la yanjisu innamal mushrikuna najasun. A duk musulmi ba najasa ba ne. Eh, wanda duk ya tsarkaka ya rabauta.
وذكر اسم ربه فصلى.
Kuma ya ambaci sunan ubangijinsa ya kiyaye sallah guda biyar.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Bari Kun fifita rayuwar duniya, kun fi santa akan lahira.
Na'am.
Ba kwa tanadin lahira, in ji Allah.
والآخرة خير وأبقى.
Lahira ku ita tafi alkhairi da wanzuwa ga wanda ya gane ya aiki domin ta.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Tun daga kan qad aflaha man tazakka har ƙarshen sura, inna haza lafi suhufil ula. Wannan iyanan cikin littattafan farko.
صحف إبراهيم وموسى.
Suhufi Ibrahim, littafin Annabi Ibrahim da Sayyidina Musa. Kai, wannan sura malam da manyan annaba ta cika. Masha Allah.
سورة الغاشية مكية وهي 26 آية.
Ga suratul Gashiya, sura ce ta 88 a Qur'ani, aya 20 ce da shida, makiya ce, masha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
هل أتاك حديث الغاشية؟
Hal kad haqiqa ai ya zo maka labarin gashiya ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama. An ce mata gashiya ita alkiyama saboda tana lulluɓe zuciya da tsoro.
Na'am.
Kiyama mala, baka ji an ce yawmut tagabuni ba, ranar kamunga. Kamar abu ne yanzu zaka je ka sayo shi 800, sai ka ce bari in tafi da 1000, kila ma na da canjin 200 ko? Kuma abin nan dole ka saya, kana zuwa sai ka ce kuɗin sa 150,000 ne. Ka sa abin kenan da gaske ne? To haka kiyama, duk aikin ka in zaga ka da dubu baka yi bacci ba, wallahi in ka je filin kiyama sai ka baka zo da komai ba. Yasa jama'a mu riƙa tuna wannan, duk abin da za mu yi Musa Allah a harkokin mu, mu damu da abin da ake gaya mana ɗin nan. Eh, to mu je malam.
وجوه يومئذ خاشعة.
Ranar kiyama wata fuskun za a gansu na kafirai kenan sun kaskanta. Eh, sun kaskanta, sun yi bakin kirin. Yawmal qiyamati tara allazina kazabu ala Allahi wujuhuhum muswaddan.
عاملة ناصبة.
Kuma aikin su mai wahala ne.
تصلى نارا حامية.
Kuma za su shiga wuta. Duba wahalar da kafirai ke sha. Ai su ma suna ƙoƙarin fa akan addini nasu ma aikin da suke ba ma yi mu. Da ana damuwa da addini kaga mutane a haka yanzu?
Na'am.
In an damu da addini?
Na'am.
Eh? Su taimaki addinin, in ana larura su kai taimako, magani ne, abinci ne, bargo ne, yi suke ga aiki amma ba lada. Mu mu tsaya mu yi mai ladan mun kasa he san kai. Allah ya ce ga su cikin abin nan an daddare su da sarka, kuma za a shigar da su wuta mai zafi.
تسقى من عين آنية.
Kuma za a shigar da su wata idaniya, in kishirwa ta kishirwa a jahannama sai a shayar da su wata idaniya aniya wadda ta kai ƙarshen zafi.
Na'am.
Ruwan ana nan iya da zafin sa, gari jiya gare yau da gobe. In an doso dan wuta tururin abin in ya zo sai fuskar ta kwabe ta faɗo cikin ruwan.
Subhanallah.
Eh, wannan kafirai za a yi haka.
ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Allah ya ce ba su da abinci sai rabi. Eh, wata kaya ce mai guba wadda ta jahannama ba ta duniya ba, kuma irin ta ko ta nan duniya raƙumi ma baya cinta. Allah ka kiyashe mu.
لا يسمن ولا يغني من جوع.
La yusminu baya saki ba abincin wuta, wala yughni min ju'in kuma baya wadatarwa daga yunwa.
وجوه يومئذ ناعمة.
Subhanallah, kaji kuma Allah samu ne. Eh, wasu fusakun za a ga su na'ima. Muri'atun sun yi haske, mu'minai kenan. Eh, yawma tabayru wujuh wa tasawudu wujuh. Eh, Allah samu ne da farar fuska.
لسعيها راضية.
Amma annabi a hadisi ya ce za a tahi jama'a al'umma ta gurran muhajjilina min asal luru'i. Allah samu ne. Eh, li sa'iha bariya, saboda aikinta ta yi yaddade, ta bi ka'ida koyarwar annabi. Eh, mu tsaya kan gaskiya jama'a.
في جنة عالية.
Fi zarfiya kenan, suna cikin aljanna madaukakiya.
Na'am.
Hissan wa ma'ana.
لا تسمع فيها لاغية.
Kaji, aljanna babu lagiya, ba musu, ba hayaniya, ba jaye-jaye, illa qilan salaman salaman. Eh, nan duniya ce gidan hayaniya. Da zanan na ga wasu akan bal ma suna nema su yi tashin hankali. Kafirai ne suke bal din ko ba yan ƙasar ba ma. In ma kihin ƙasar ne an je hubbul wadani ko an ce hubbul wadani min al ibadi. To ba ma naku ba ne, amma za su yi faɗa akan wasu guda biyu. Magidanta da su. To me zafi akan wannan shirme? Kai annabi salati bai fi ma ba ko kai shiru? Aljanna babu musu ba hayaniya.
فيها عين جارية.
Akwai ainun idaniya ma jariya kala kala masu gudana.
فيها سرر مرفوعة.
Akwai surur gado, gadajen aljanna suna nan mataki mataki, adadin ayoyin alkur'ani.
Na'am.
Yasa wanda ya haddace alkur'ani kuma ya aiki da shi nan zai ci riba. Allah sa mu dace.
وأكواب موضوعة.
Ga kuma wani kofi banda ba shi da marika, an jere su an ciccika su.
ونمارق مصفوفة.
Aljanna ga namariku, jama'a ga mu a ƙofa aljanna ana leka mana nuna mana abubuwa, sai mu shiga. Eh, mu dage. Eh, mu kama sallar dare, mu riƙa azumin tadawu'i, mu samu karfan imani da lafiyar jiki. Eh, wa namariku da matashin kai masu kufa an jejjera su.
وزرابي مبثوثة.
Ga zarabiyu, zanin gado shine kilishi irin mai gezan nan. Kaji dan duniya akwai talauci, katifa ɗaya ce, nan za a baccin rana, nan za a yi na dare.
Hatta lotsa ta riƙa wari, in an shekaru a ce ko a canja. Ba ma canja kayan daki? Ya yi talauci ne. Arziki yana aljanna mana. Eh, komai a wadaci. Ga gidan nan ga komai, dan aljanna za a bashi mace 12,100.
نعم.
Nonon su baya zubewa, ba sa jinin al'ada, ba sa haihuwa, ba kashi, ba fitsari, ba yawu, ba majina, kuma ba a cefa ne. Eh, to ba ya gode Ubangiji ba? Eh, kuma za mu shiga kamar tso irin Annabi Adamu, kamar yanzu falwaya guda 60 a jera haka Annabi Adamu ya zo da zira'i 60. Haka za mu shiga matashin kan zanin gadan, ga wani can, ga wani can, ga wani nan, ga na gobe, ga na yau, ga na safe, wadatacce. Allah ya mana muwafaka.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Afala yanzuruna, ba za ku duba ba da izina, ilal ibili, zuwa ga raƙumi. Allah sai ya ɗauko abin da ya fi kusa da balarabe ya ajiye ma raƙumi. Kamar yanzu ai hulata ne bai cika rabuwa da saniya ba ko? To haka balarabe ai bai cika rabuwa da raƙumi ba. Sai aka ɗauko a nuna man na kusa da shi. Saufa Qur'ani na sauka kenan. Ilal ibili, ku duba raƙuman nan jamal, kaifa kulikat, yaya muka halice shi, muka hawar da gaɓoɓinsa. Wata aya ce ta Allah, duba raƙumi wala. Nan ba mu san shi ba, da za a je a nuna mana abin da yake jikinsa sai mu kama kuka, mu san Allah ya fi ƙarfin sa. A nuna ma kwaye idan sai yadda yake, in ana iska ko ba a iska zai juya. A nuna ma tafin kafan nan ya tadda dutse ko inda kaya take ko abin nan ga yadda zai yi. A nuna maka yadda yake cin abinci, in ya ji kishin ruwa isha isha sai kuma ya canja hadiya ya tara shi tsulum. Duk taron nan sai ku sha ruwa ku kushi. Raƙumi ɗaya kuma ya fi fiya watan ka kyau, Allah ne ba shi majiya. Kuma komai ci yake, addu'a ce da yi ne, kaya ce, komai ici zauna lafiya. In ka tarfi tsarinsa ka sha, mai ciwon kuturta sai ya warke. In ka sha nonansa cikui maganin daji ne, ciwon daji sai ya kau. Kashinsa magani ne, fatarsa, gashinsa. Kuma ku tsugunnar da shi ku dora mar kayan mutum 10 ya kwasa i tafiya kwana 8 bai gaji ba. Wata hamidu asqalakum ila balidin lam takunu balighihi illa bihi kil anfus.
Na'am.
Inna rabbukum la ra'ufur rahim.
Na'am.
Ubangijinku mai jin kai ne, mai tausayi, mai rahama. Saboda haka ku duba wannan ni'ima ta Allah ma.
وإلى السماء كيف رفعت.
Ku duba saman nan yadda Allah ya daga ta. Da za a samu tsuntsu mai gudu ba yunwa kar igaji, irin wanda in ya wuce kankayo ya fa ya bata.
Na'am.
I sama i sama sai ya shekara 500 bai tada wannan rufin ba. Ije ga rana, ga tauraro, ga watanni, itar da rufin kuma haka Allah ya kwarara ta ta tafi ko ina sai da aka faɗaɗa ta tafi shekara 1000 inda ɗan adam zai rayu. Ba iya shekara 1000 ta tsaya ba, can gaba ba zai yi mu shiga ko mu rayu ba ma tukunna. Da za a huda ta kuma kaurinta ma tafi shekara 500, kuma iya yawan ka ba inda ake tokare ta. Tsaman zamani baya sa ta canja. Awalam yanzuru ila sama'i fawqahum kaifa banaina. Yanzu ba za ku duba sama ba, kaifa rufi'at, yaya muka daga ta.
وإلى الجبال كيف نصبت.
Mai duba man zuwa ga duwatsu.
Na'am.
Aya ce ta Ubangiji, aya ce ta Ubangiji. Kaifa nusibat, yaya aka kakkafa su.
وإلى الأرض كيف سطحت.
Ku duba man kasan nan yadda muka shimfiɗa ta gare ku.
Na'am.
Ku yi gidaje, ku yi gonakai, ku yi kamfani, ku yi gona, ku yi komai, ku yi hanyoyi. Abokiyar zaman ku kenan ƙasa.
Na'am.
Dama da ita aka yi mu. Ana min Adam wa Adamu min tura. Daga Adamu muke, Adamu turbaya ne. Kuma duk abin da ɗan adam zai ci ta ƙarya fito. Eh, ciyawa ce, menene dabba ta kar ake fito da abincin mu. Rigunan da muke sa ta kar yake fitowa. Ya bani Adama kadan zalna alaikum libasa. Eh, mun saukar muku da sutura, to ai ba a ruwan sutura. Sai dai ya zamanto cewa an yi ruwa ku shuka auduga ta fito ku ɗiba ku yi suturu. Jirgi ne, mota ce, mashin ne, ko me ta ƙarya fito. Mu ma na ƙasan ne, in ka mutu ma ƙasar ce kai. Ka duba yadda aka shimfiɗa ta daidai da ku mana. Wani gun tudu, wani gun kwari, wani gun sanyi, wani gun zafi, ko ina wani gun duwatsu, wani gun rairayi.
Na'am.
Yanzu ba kwa tunani ga wannan aya tamu?
فذكر إنما أنت مذكر.
Fazakir ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka tunatar da su, kai mai tunatarwa ne.
لست عليهم بمسيطر.
Ba mai tilastawa da kansu ba.
إلا من تولي وكفر.
Annabi ya ce dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda yake.
Na'am.
Sahabbai suka ce wa zai kiya manzan Allah? Ya ce wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda bai bi ni ba shi yaki. Kafiran yanzu kenan ko ai sun san musulunci gaskiya ne, amma sun juya sun bashi baya suna ya kasa. Man tawallawa kafara kenan.
فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Allah ya ce wannan za mu masa azaba, azaba mai girma.
إن إلينا إيابهم.
Makomar bayi tana gare mu.
ثم إن علينا حسابهم.
Kuma hisabun su iya kanmu, kaji fa.
Na'am.
Kowa tun da Allah ya duniya ya shiru tukun kowa ya gama. An dai kawo annabi ga Qur'ani kullum ga masu faɗa. Allah.
Allah yake sanufrugu lakum ayyuha saqala. Eh, mu je mayin Allah.
Suratul Fajr makkiyatun wa hiya 32 آية.
Suratul Fajr. Eh, to ga sura ta 89 cikin Alqur'ani. Makiya ce, aya 30 ce da biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wal fajr.
Allah ya ce yana rantsuwa da alfijir. Fajjar kulli yawmin kenan.
Na'am.
Eh, mai kore duhun daren nan. Mai gaya wuni ka farka daga bacci ka karɓi zamaninka, dan shi wuni bacci yake. Eh, kuma duk halittu ma sai su motsa. Yace ya rantse da alfijir.
Wa layalin ashr.
Kuma ya rantse da layalin ashiri, kwana 10. Kwana 10 nan shine aka ce na Almuharram, dan a cikin sa akwai Ashura, Tasu'a.
Na'am.
Wasu ce a na Ramadana ne inda Annabi ke itikafi. Kaji manzon Allah na fita ita kuma masallaci. Kaji fa bayin Allah. Mu yanzu mu ce dare mahutar bawa, mu riƙa tashi jama'a. Muna nafiya ko da raka'a biyu ce. Mu riƙa azumi jifa jifa. Mu riƙa yawaita sadaka. Eh, mu riƙa aikata alkhairi, muna ajiyar lahira. Eh, ko ka aka ce a'a, nan dai malam mufassar yake cewa wala yalin ashiri, to kwana 10 ne na watan Zulhijja. Eh, nan a su ciki a cikin su ranar Arfa take ko? Annabi ko ya faɗa hadisi cewa mutumin da ya azumi ranar Arfa an kankare masa zunubin wannan shekara da shekara mai zuwa, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar Arfa. Akwai wata shikaya cewa ba ma sai ran Arfa ba, kullun kai azumi ran da watan ya kama har kwana 9. Ran da watan ya kama ranar aka gafarta wa Adamu laifinsa sanda ya baro aljanna. In kai azumi ran nan an gafarta ma laifinka. Ran da watan ya kwan biyu rana ce da Allah ya fitar Annabi Yunus a cikin kifi. Wa zannuni iz zahaba magariban fa zanna allan naqdir alaihi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin.
Na'am.
Kasa Allah ya tashe shi a birnin Nainawa. Yayi wa'azi, yayi wa'azi suka ki. To shine Allah ya ba mu labarin sanda ya nade buzu ya bar garin, dan an ce masa ga azaba nan ta taho. To shikenan ya je shiga cikin komi. Su kuma mutanensa suka ga azaba sai suka tafi suna imani da shi. Shine Allah ke cewa fana fa'aha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafana.
Na'am.
Eh, sun zo ba da gaskiya da shi, shi ko bayanan sai Allah ya kawo da azabar saboda rahamar Ubangiji da jin kansa da tausayinsa ga bayi. Duk taurin kan da suke amma da suka sallama sai Allah ya ba su. Shi kuma can jirgi ya riƙa tinjiya tinjiya za a hallaka. Ana ƙuri'a sai aka ce shine. Ya ce dan ni kaɗai ba za ku hallaka ba. Tsidim ya faɗa maliya. Fa faltaqamu hulhutu. Sai Allah ya ce kifi haɗe shi. Annabi fa ikon 40 a cikin kifi. Kai jama'a mu kiyaye Allah. Da hankalinka baka taba ji an ce gidan su wani dangin Allah ba ne, kiyaye Allah. Kifi fa kwana 40, to rannan ga duhun dare, ga duhun maliya, ga duhun cikin kifi, duhu nawa? Duhu uku. Fanada fi zulmat. Yunus sai ya kira mu ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi ya ce wannan addu'a ta Annabi Yunusa cikin ta akwai ban mamaki. Farkonta tahlili, tsakiyarta tasbihi, ta ikirari da laifi. Annabi ya rantsa ya ce wallahi babu wani musulmi da zai shiga wani bakin ciki a rayuwa ya karanta wannan addu'ar sai an yaye masa bakin ciki, inji Annabi. Kuma ku zo mu gwada mu ma. In da rana ne ka ware wani lokaci ka yi ta, kamar 2200 ake karanta ta. In kuma kana da dama ka bari sai ukun dare ko ƙarfe 2 ko 12 ne, ka sa rigar ka mai kyau ka sa sutura ya ka gana da Allah. Sai ka zo ka yi raka'a biyu, Fatiha qul huwallahu, Fatiha qul huwallahu. In kai zaman tahiya kace assalamu alaikum, to sai ka bai da goshinka ka kai sabuwar sujada. Kamar kana sallah ka nutsu, to goshinka iyakar sai ka kama karanta ta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Faɗi sau 41. Kar ka ɗaga goshin sai ka faɗi damuwarka. Kuɗi kake so a baka, naka ne aka riƙe ma, hannu za a sama, jarrabawa ce, mataka ce ke bata ma, hanyoyi ne suka toshe, duk buƙata ka faɗi wannan, ba za ka bar gun ba an amsa maka, in ji manzon Allah. Eh, ko sati sati ka dinga yin wannan, ka ga yadda rayuwarka za ta canja. Eh, to nan da watan yakon uku kuma aka anshi addu'ar na Zakariya san da yake neman ɗansa Yahaya. Yana rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina. To a nan dai kwanaki 10 suna da yawa zancen su. Allah ya ce wala layalin ashri.
Wa shafa'i wal watar.
Allah ya ce ya rantse da shafa'i, ya rantse da wutri.
Na'am.
Wato a shafa'u halittarsa kenan. Alwutru shine Allah. Idan shi Allah komai guda biyu yayi, Allah ne ɗaya tak. Allah shine wahid, yasa kace qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ne ɗaya. Amma komai biyu ne, ko dan abin da ka sani kirgo mana. Sama ga kar, gabar ga yamma, kudu akwai arewa, ga haske ga duhu, ga dare ga rana, ga wuta ga aljanna, ga duniya ga lahira, cikin mu ga maza ga mata, ga manya ga yara, ko ba wannan?
Ga dogo ga gajere, mai kauri mara kauri, mai haƙuri mara haƙuri, mai lafiya akwai mara lafiya, mai gani akwai mara gani, mai ji akwai wanda baya ji. Ko babu wa'annan? Mai mugunta akwai wanda bai da mugunta. Mutumin kirki akwai mara kirki, to akwai ɗanye, to akwai bushashe kuma. Komai bai dogara bi Allah ya bala. Eh, gasa ga saniya, ga akuya, ga tinkiya. Eh, kai ma ga mataka ga miji, kwado su bi ne, kadangare su bi ne, kifi su bi, komai guda bi Allah ya. Eh, yasa ya ce wa shafa'i wal watri. Ya rantse da halitta, ya rantse da kansa.
والليل إذا يسر.
Ya rantse da dare lokacin da ake tafiya cikin dare.
هل في ذلك قسم لذي حجر.
A cikin wannan Allah ya ce akwai rantsuwa ga mai hankali.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد.
Ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, baka ga yadda Ubangijinka ya aikata ga Adawa ba ne, balle wannan kafirai na yanzu.
إرم ذات العماد.
Ad, Adul ula kenan, wannan sunan kakansu ne. Irama su ne kamar ka ce Hausawa, waɗanda suka samu zamani da mulki da ɗaukaka.
Na'am.
Waɗanda suke
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Wadda tun da aka yi duniya, ko Afirka ko Turai ko daular Laraba, ba a gari irin na Adawa ba, da girman halitta da zamani da ƙarfi da iya hege. Allah ce bai taɓa halittar gari irin garinsu ba.
وثمود الذين جابوا الصخر بالواد.
Da Samudawa waɗanda jabus sakar aika ɗa'us sakara, masu yayyanke duwatsu su mai da shi gidaje.
Na'am.
Katon dutse malam iya ganin ka gari guda, sai su tsatsaga shi su mai da shi gari. Su ne jabu sakara bilwadi a cikin garuruwansu. To
وفرعون ذي الأوتاد.
da Fir'auna zil autad, ma'abucin tiraku.
Na'am.
Eh, Fir'auna shi ma ya zamani ya zauna sai da ya shekara 400 saboda lafiya, ko atishawa bai ba, sai da iyanka jariri 12,000. Allah ya ce to duk wa'annan yanzu suna ina? Sun shigo hannu ba su kubce ba, ko ba rana.
Lalle.
Ko ba za su zo su ba ku labarin yadda aka yi ba ma. Saboda haka Allah ya ce
الذين طغوا في البلاد.
Waɗanda sun yi ɗagawa cikin garuruwa, sun yi yadda suke so, sun musar ransu, amma yanzu suna ina?
فأكثروا فيها الفساد.
Allah ya ce sun yawaita barna, sun yawaita barna a doron ƙasa.
فصب عليهم ربك سوط عذاب.
Allah ya ce sai Allah ya fasabba alaihim rabbuka sauta azab. Allah ya zubo musu azaba nau'i nau'i, kala kala. Adawa mutanen Annabi Hudu, iska ce ta zo. Mutanen Salihu, tsawa da kuma girgizar ƙasa. Mutanen Hudu. Eh, inda zaka duba can suratul Larabi ko Allah ya ba mu labarin sa yadda suka fito na fito da shi Annabi Hudu, inda Allah ke cewa ila adin akafun huda. Eh, Adama aika musu dan uwansu Hudu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu.
Na'am.
Afala tattaqun. Qala al mala'u allazina kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanunazzuka min al kazibin. Qala ya qaumi, kaji fa annabi ya ce laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin.
Na'am.
Uballighukum risalati rabbi wa ana lakum nasihun amin. Aw ajibtum an ja'akum zikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyanzurukum wa dhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin ko wa zadakum fil khalqi basta fazkuru ala allahi la'allakum tuflihuna. Haka suke ta yi a cikin wannan sura.
Na'am.
Amma duk da wannan mutanen Hudu ba su ƙyale Hudu ba. In ka duba suratul Hudu kuma suka ce kalu ya Hudu ma ji itana bi bayyana wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlika wa ma nahnu lak bi mu'minin. Zancen su babi ne guda. Ga suratul Shu'ara, ga suratul Kamari da Allah ya ba mu labarin sana. Hatta kai dole Hudu ya roki azaba bayan sun ce azaba suke so, Allah ya yaɗo iska daga gabar. Kamar yanzu in kaga hadiri kuma ba a iska, ka fi tsammanin ruwa zai ko? Su ma Allah ya faɗa cikin suratul Ahqaf, ga zafi ga iska, suka ce alhamdulillah garin ruwa za a samu, wannan zafin da dalili. Allah ya ce falan ma ra'auhu aridun mustaqbili awdiyatihim qalu hadha aridun mamdurna. Alhamdulillah, hadirin nan ruwa ne. Annabi Hudu ya ce bal huwa masta'ajaltum bi rihun fiha azabun alim. Kuma wallahi a zamanin kana garin ba'adi, ka ɗauki kayan ka bari ka mai da shi gida, ga hadiri ya taho, kana ɗaga kai dan ka duba hadiri, sai ka ga raƙuman gidanku wadda kanin ka ifita kiyo, ga iska ta tattauro su ta wuce da su ta saman gari, ko mun yawa su. Kuma raƙuman su ba irin namu fa, raƙuman su ɗaya zai kai 30 ɗin namu.
Na'am.
Bishiyoyin gari sai kaga iska ta kwaso ta wuce da su, duwatsun gabar gari iska ga ta nan tana wuce tun kan ta zo. Allah ka kiyashe mu.
Saboda Annabi.
Yanzu kana gari katan birni, kana yamma da garin, sai ka gabar benayen unguwar gabar da gari sun cicciro, ana wucewa da su mai hawa biyu mai uku. Yaya za ka yi? Kaga abin ya fi ƙarfin hankalinka, ka shiga ɗaki. Allah ka kiyashe mu. A zamanin Annabi in ya ga hadiri shi yasa sai ya shiga ifita, shiga ifita. Allah ka kiyaye mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Eh, to iskar da ta shigo gari an ce ta hanci take fita, kayan ciki su wuce ta dubura.
Kuma ba iska ce irin wacce kaga an yi kwanan nan ba, awa 2 ta wuce ko minti 30. Ita Allah yake sakarha alaihi sab'a layalin wa samaniyata ayyamin, sai da ta kwana 7, dare 7, wuni 8 cikin wannan ƙarfin juya sun kuma. To Allah yake suna ina ya Muhammadu? Wa Samud, da Samudawa, jabu sakar bilwa, waɗanda suke yayyanka ainihin duwatsu su mai da shi gari, suna ina? Don da Allah ya ba mu labarin su ma a Qur'ani, waɗanda suke na fito da fito na fito da su da wannan annabin nasu Salihu, har ma suke ce masa qalu ya Salihu kada kun tafi na marjuwan qabla haza atanshena anna abdu ma ya abdu aba'una wa inna lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Ko dai Salihu dai shi ma nan suka buga suka buga ba su karɓi musulunci ba.
Subhanallah.
Eh, Allah ya ba mu labarin su. Shi gashi mai kuɗi, gashi dan sarauta, har ma suke cewa lana bayyitun nahu ko summa lana qulanna li walihi ma shahidina muhlika ahli wa inna lasadiquna. To shi ma kaji Allah sai ce girgizar ƙasa ta sama ta tsawar mala'ika Jibril, tsawa fa. Yanzu ana cida da daddare ya kake ji? Cikin dare ka ji kararara ana ruwa, sai ka tsince ka ƙarƙashin gado. Ka tuna fa in ana ruwa nan tsawar ba ruwansu da mu, ba dan mu suka yi ta ba, muhawara suke da abokan aiki su raba ruwa su koma. To ina wanda za a ce su zo su yi saboda gari? Malam Rabiu, tsawa masifa ce. Sa annabi ya ce in mun ji ta ko in ka ga walƙiya mai haske sai ka ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min kifati allahumma la taqatalna bi garbika wa la tuhlikuna bi azabik wa afina qabla zalik. Haka annabi ya ce ka faɗa sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kiyashe mu, eh, Allah ka kare mu. To yasa Allah ya ce to ina samudawa mutanen Hudu, ina Salihu mutanen Quddaru, matsiyacin nan wanda ya toke saguwar Salihu, yar ta je ta shiga dutse za ta fito ƙarshen zamani. Eh, su ma haka aka yi da su, yazo ya soke ta. Allah yake ba mu labari ko izin ba sa ashikaha fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fa kazzabuhu fa aqaruha. Allah ya ba su ice fadamdama alaihim, kai daga jin dandama ba kyau, fadandama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha. Eh, Allah yake muka didita azaba kansu, aka durkusar da su, fa asbahu fi diyarihim jasimin ka Allah mai ganau mu je aran ma.
فصب عليهم ربك سوط عذابي.
Mun zubo musu nau'in azaba, kaga ba san buɗe a durkushe kamar mai kamar magana ita magana kana taba ya zama toka.
نعم.
Allah ka gafarta mana.
إن ربك لبالمرصاد.
To balle wannan masu ta Qur'ani ya Muhammadu banni da su. Ina nan a madakata kowa zai zo.
أما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه.
Ammal insanu, Allah yake kaga mutum idza mabtalahu, in dai muka jarrabe shi aka bashi ɗaukaka ko lafiya ko dukiya ko ilimi, wa na'amahu aka girmama shi da ni'ima, fa ya ce me?
فيقول ربي أكرمني.
Kaji fa, ashe ita in an tara wa dukiya ma kaji jarrabawa ce. Wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Eh, wannan za a yi gaya mana ɗabi'a kafiri kenan, sai fariya. Ai ba mu san wahala ba, ni dama can gidan ba kaza kaza. Mutanen ka gansu a wahala su suke ja kan. Ko ba haka ake cewa ba? Eh, to ba daɗi ka riƙa wannan. Eh, talauta da arzuta duk daga Allah suke. Dabara ba ta sa ba waye komai. In aka barka da bayan ka ga ba inda zaka je. Eh, wannan kafiri Allah ke gaya mana.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه.
In kuma muka jarrabe shi da talauci babu kuɗi. Eh, aka kuntata arzikin gashi nan da yau da kullun yanda ake.
فيقول ربي أهانن.
Fa yaqulu rabi ahana, sai ce Ubangiji ya walakanta shi. Talaka kenan ko? Talaka ba dama. Yanzu ne sai ka je da can ko su duniya. Ku ci a nan ma ci a can. Ka ji fa? Eh, wannan al'ada ce ta kafiri, amma kada musulmi ya yarda da wannan. Ai tunda Allah ya ka musulmi ka gama arziki a duniya, kai dai ba Allah ba manzo Allah ka samu waccan aljanna da muka ji labari ta su. Eh, saboda haka ake so a dage, kar ka ce an walakanta ka. Dan wani lokaci yanzu musulmin ma suna da irin wannan. Sai kaga mutum ko kasuwanci yake na ta samun buɗi ya shiru. Da an dan jarrabe shi kwana 20 ba ciniki ko sai ka ji kuka. Ai abin yanzu zaman banza muke, sai dai a fita dai ran kar a zauna. Ai kaza ai kaza. Abin sai dai addu'a sai addu'a. Kuma addu'ar ma ba yi suke ba. Addu'ar ma wani baya yi. Iya baki ba daga baki ne. A to shi addu'a sai addu'a ba sai an yi ba. Mutane sanin wata addu'a suke malam da ka'idarta. Ai komai sai da dalilin sa. Eh, komai sai da dalilin sa aram. Allah ya amsa mana. To kaga ba a san mutum yanzu duk taron nan namu. Ai mu nan talakawa ne. To mu gode Ubangijinmu. An gama mana arziki, mu ba talaka ba ne. Lafiyan nan da aka baka, Malam Rabi, ta fi komai. Cikin mu nan da wani gobe da safe zai hau mota ya tafi asibitin kashi. Inda za a ce kowane ɗaki a bashi dama ya shiga da ya ga tashin hankali. Ko ka shigo nan asibiti a kai ka ƴan kuna ka ga mutum kamar dodo. Kuma mutum ne gila ma ya fi ga Allah. Kaga wani ya karye gida shida, wani gida uku, wani wannan mukamakin babu. An kwashe an zubar ta hanci ake bashi abinci. Kai malam, kai ga ka kalau ka ma ka koshi yanzu. Za ka yi bacci kila ba yunwa.
Amma kai ka ce wai kaza kaza zagi dan ba dan wani can da bai kai ya kawo ba. Kamar ka gode wa Allah, ya ce la in shakartum la azidannakum. In muna gode wa Allah sai a karo mana. Nan wani mutum jas ya je ya hadarin mota fa aka yanke kafa, muka je dubo shi kwanan nan, 96,000 aka biya, amma wallahi wannan cire kafar ba shine aiki a gaban sa ba, shi an juye gadon bayanan aiki yake. Kuma a hakan shi akan larura wani dan kallo ne. Kai ka hau mota ka sauka lafiya, yau an yi baccin an tashi lafiya, yau wani fa bai tashi lafiya ba. Kai kalau, iyalanka kalau, kai da Allah ku riƙa godiya. Allah na san mu riƙa godewa, ni'imomin sa ba za mu kirgu ba. Kalli idanuwan nan fa, ka san ka darajar ido, sai baka da hika san haka. Ɗaya aka rasa ka kara kunnuwan nan babban ni'ima ce ta Allah. Haƙwaran nan naka ni'ima ne. Komai gashi nan wanda in an shiga kirge ba za ka kirgawa ba. Wanda Allah ke mana misali ya ce mu gode mana bisa ni'imomin da imana Allah mun gode ma, ya ce to kuma ya ce wai an walakanta shi wannan, amma kafiri ake nufi.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Allah ya ce kawai dai kafiran mako ba kwa girman maraya.
Na'am.
Eh, kalla ba haka ba ne cewa an tara ma dukiya Allah na san ka, in an barka talaka wai Allah baya san ka, ba haka ba ne. Biyayya kake so ka ba Allah, kaskanci kake nema ka masako.
Na'am.
Eh, wannan ana ake samun girma, ana ake samun wato kaskanci wajen Allah. Eh, tarin dukiya wannan daban, kuma talauci daban. In kana talaka ka ba Allah ka huta. Annabi fa yake cewa rabba ash'asa a gabara madfu'un bil abwa ilau aka sama ala Allah la abarra. Hadisi ya ce akwai talakan da gashi nan cikin kura, bai taje gashin kansa ba, bai wanke rigarsa ba, da ana taro zai zo guri ana hita. Amma ya ce irin waɗannan akwai masu imani wanda da zai rantse sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. In ya ce wallahi gobe za a yi ruwa, to gobe sai a haɗo hadiri a yayyafa dan kai ya kafara saboda girman sa gun Allah. Yasa ko mu'amala za ka yi da mutane kar ka zama walakanci.
Na'am.
Wani babban bawan Allah ne, in ka taba shi ba za ka zauna lafiya ba. Yasa an zo a kyakkyawar mu'amala da mutane, li'anna dina al mu'amala. Eh, mu je malam.
ولا تحضون على طعام المسكين.
Yace wala tahadduna, ba kwa kwadaitewa a bisa taimakawa miskine, a riƙa taimaka bayan Allah.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Ku da sun dukiyar maraya.
Na'am.
Eh, dukiyar gado kenan, ba sa bai mata da yara gado.
Na'am.
Trust kenan, aka lallama mutukaci. Eh, yanzu ma ka gana danne kayan marayu, bai kamata ba.
وتحبون المال حبا جما.
Ba da san tara dukiya kuma ga rowa.
Na'am.
Eh, ba a san ka zama kankamo, riƙa yi. Eh, ko baka nan ko ka rasa, Allah sai ya kame ma. Ko in ka bar 'ya'yanka a samu ɗawainiyar su, sannan ka je lahira kai ta mamaki, yanzu dan abin nan da na yi ne Allah ya mai da shi haka. Iya baki ba daga baki ne. A to shi addu'a, shi addu'a ba ya yi ba. Mutane sanin wata addu'a suka yi malam da ka'idarta, ai komai sai da dalilin sa. Eh, komai sai da dalilin sa haram. Allah ya amsa mana. To kaga ba a san mutum yanzu duk taron nan namu, ai mu nan talakawa ne. To mu gode Ubangijinmu, an gama mana arziki, mu ba talaka ba ne. Lafiyan nan da aka baka, malam Rabi, ta fi komai. Cikin mu nan da wani gobe da safe zai hau mota ya tafi asibitin kashi, inda za a ce kowane ɗaki a bashi dama ya shiga, da ya ga tashin hankali. Ko ka shigo.